بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka ta 4 ga watan Ramadan ne ko 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1430 da 40 daidai, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda da ikon Allah da taimakonsa mun sake gamuwa don tattaunawa akan matsaloli da larurori da suka shafe mu, suka shafi addininmu, ko musamman suka shafi iyaye mata. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, ga mu yau a shekara ta 1440 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan wata na Ramadan. Allah ya sa muna da cikin masu azumtan watan. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu, ya sa aljanna ce makomarmu. Allah ya azurta mu da amfanuwa da karatukan da za mu ji a iya tsawon waɗannan kwanaki, kuma ya sanya mu cikin 'yantattu daga jahannama. Yau darasinmu na farko, kamar yadda muka saba, darussa ne za mu rinƙa ɗaukowa da suka shafi iyaye mata. Za mu tattauna ne akan yanayin da 'ya mace za ta kasance in ta mutu ta shiga aljanna. Halin mata bayan sun mutu da yadda za su rayu a aljanna. Wata za ta yi mamaki ta ce, a to wani irin yanayi ne mace za ta iya kasancewa a aljanna? Wasu ma suna tambayan, wai shin mace ma za ta shiga aljanna? Ƙwarai ku da gaske. Allah fa ya yi bayani a cikin Alƙur'ani mai girma dangane da cewa da namiji fa da mace shi a wajensa duk ɗaya ne. Duk wanda ya aiki na ƙwarai to zai samu aljanna kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Kada a taɓa tsammanin cewa wai ita aljanna an keɓance ta ne ga 'ya'ya maza kawai. A'a, har da mata. Ku biyo ni a hankali don ku ji yaya mace za ta samu shiga aljanna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah yana faɗa cikin suratul Ali Imran aya ta 195. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha ba'dukum min ba'd falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. Mahallu shahid a cikin ayar shine Allah ya yi magana a nan cewa da ɗa namiji da ya mace duk wanda ya aiki mai kyau zai samu shiga aljanna. Allah ya karɓa musu addu'arsu, ya ce ni ba zan tozartar da aikin wani a cikinku ba, ma'ana duk wanda ya aiki zai samu sakamako. To.
To dan adam ma ai aibu ne a gare shi, laifi ne a gare shi yayi zalunci, ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya aiki a cikinku, namiji yake ko mace, sashinku da sashi, ko sashinku yana daga sashi ne, namiji daga mace yake, mace daga namiji take. Tunda dole haɗuwa ne tsakanin namiji da mace aka haifi ɗan adam, tun daga Nana Hawwa'u da babanmu Adamu. Duk wanda ya aiki a cikinku Allah zai ba shi lada. Sai ki dage kamar yadda mai gidanki yake zuwa masallaci tun kafin sallar asubahi yana zikiri yana salatin annabi. Ki dage kamar yadda mai gidanki baya fashin zuwa wurin karatuka da tafsirai. Ki dage kamar yadda mai gidanki baya sakaci wajen sallar dare. Ki dage kamar yadda mai gidanki baya sakaci wajen sadaka da kyautata miki don ya samu lada ya samu aljanna. To ke ma ki dage ki aikin da za ki samu aljanna, za ki samu rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayar Allah ya ce man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yuzlamuna naqira. Duk wanda yayi aiki na ƙwarai a cikin maza ne ko a cikin mata kuma yana mai imani, to irin wannan mutane su ne masu shiga gidan aljanna, kuma Allah ba zai cuce su da ko da ɗan ɓawon da yake jikin dabino ɗin nan ba. Kina ana nuna miki in kin yi sallah, kin yi azumi, kin yi ibada, kin bauta wa Allah, wataƙila ma za ki riga wani namijin shiga aljanna. Yau mata nawa ma za su shiga maza shiga aljanna? Kamar yadda shi ma mijin in ya dage ya yi aiki, ya yi aiki zai shiga aljanna. Wataƙila wani namijin in Allah ya so yadda ma sai ya riga matarsa shiga aljanna. Abin da nake tausaya miki ya ke yar uwata, kuna da matsaloli irin naku na mata da rauni, rauni akan sallah a cikin lokacinta, rauni wajen ibada. Gashi rayuwarku kanta a tauye take, da wahala mace ta yi wata guda tana sallah sai jinin al'ada ya zo ya gindaya mata. Rauni wajen bacci da daddare, ba a tashi a ƙiyamun laili, ba a tashi a kusanci Ubangiji. Rauni wajen yawan istighfari da tuba, rauni wajen sadaka, rauni wajen taimako. Ga zazzafan kishi a tattare da ku na fitina da tada hankali. Duka ki zo ki tattare rayuwarki ta zo ta ƙare, mutuwa ta zo ta same ki a naƙuda, ki zo ki mutu. A je a fara yi miki lissafi dalla-dalla. Asarar ta isa wallahi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mata wata rana, ni na shiga gidan an nuna mun wuta, sai na ga mafi yawan 'yan wuta mata ne da masu kuɗi da ba sa ba da hakkin Allah. Subhanallah, wannan hadisi yana da ban tsoro ƙwarai. A cikin matan nan akwai mahaifiyata, a cikin matan nan akwai yata, a cikin matan nan akwai matata, a cikin matan nan akwai 'yata, a cikin matan nan kaza. So dan an ce an ga mata sun fi yawa a wuta, to ya kamata mutum shi ma ya shafa wa kansa ruwan sanyi, don watakila ba mamaki ɗaya daga cikin waɗannan su faɗa a ciki. Allah kiyaye. To Annabi dai ya ce an nuna masa wanda suka fi kowa yawa a wuta mata ne. Ina so iyayena mata su rinka yawan tuno da waɗannan hadisai, suna ba wa kansu tsoro. Wallahi idan baki da gaske ba kina cikin waɗanda za a yi makamashin jahannama da ke. La ilaha illallah. To shi sa Allah ya ta nuna wa cewa duk wanda ya yi aiki a cikin ku, maza ne, namiji ne ko mace ne, insha Allah zai samu rahama. Kamar yadda kuma duk wanda ya aikata aikin tsiya a cikin ku, Namiji yake ko mace, wallahi sai Allah ya masa azaba. Ku gyara zamanku, ku tuna kabarinku, ki tuna rayuwarki, ki duba ya kike yanzu. A tambaye ki wannan rayuwar da ke kina jin daɗi? Yanzu ki zo ki ƙare wahala a nan duniya, ke ba zaman lafiya da mai gidanki ba, ke ba kwanciyar hankali ba, ke ba wadataccen abinci ba, ke ba wurin zama mai kyau ba, ke ba, ke ba, ke ba, ke ba, ke ba, ba ki da kaza, ba ki da kaza, ba ki samu kaza ba. Kuma yanzu dan Allah hajiya ki zo ki mutu ki shiga wuta. Akwai asarar da ta wuce wannan? Duba wahalan 'ya'ya da kuke yi, ba baccin kirki, ɗaya hana ki bacci, ba tsaftar kirki, sai kin caɓa kwalliya kin yi ado, yaro ya zo ya sake miki gudawa da zawayi a jikinki, ya ɓata a tamfan naira 70,000, ba abin da idame shi. Kowa tana ɗan haske-haske da ƙanshi-ƙanshi, ke da an zo jikinki ana jin warin tumbuɗi. Kowa da ɗan tsafta-tsafta a ɗakinta, ke ko ɗakinki a wargaje sai tarin tsummo kara saboda jego. Gaba ɗaya rayuwarki kullum ciki goyo, ciki goyo, ciki goyo. Allah ya sa albarka wannan 'ya'ya da ake haifa, amma wallahi idan ba a bi Allah ba za a sha wahalar banza. Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aiki mai kyau, namiji ne ko mace, yana mai imani ko tana mai imani, to za mu rayar da shi ko da ita rayuwa mai tsarki mai daɗi. Kuma Allah ce wallahi za mu yi musu sakayya sama da aikin da suka kasance suna aikatawa. Idan kin yi sallar dare, ba lada ɗaya za a baki ba, sai a baki lada goma goma ma a ninninka. Alhassanatu bi ashri amsalha. Idan kin yi sadaka sai a ninninka miki ladan sadaka. Idan kin sada zumunci sai a ninninka miki lada. In kin yi wa mai gidanki hidima da bauta, na taimakon miji, faranta wa miji, kyautata wa miji, faɗin maganganu masu daɗi wa miji, haƙuri wa miji, tallafa masa da agaza masa, wallahi hanya ce da za ki samu gidan aljanna yake yar uwata. Ba ku da asara idan kun taimaki mazajenku, amma kuna da asara idan kuka cutar da mazajenku. Kin ga dafa abincin da kike yi lada ne, ɗaukaka ne. Kullum ana ta rubuta miki ne a gidan, wato a takaddunki na wanda za ki shiga gidan aljanna, takaddun lada. Wanki da kike yi wa 'ya'yanki ba aikin banza ba ne. Mai gida ya ce ɗauko kaza, an ɗauko, kina zama sai ya ce miƙo kaza. Haka mu maza muke, tausayinmu kaɗan ne. Dudu miƙo cokali, tana miƙowa da ta zauna zai ce da Allah ɗauko mu wancan kwanon zan wanke hannuna. Da kin zauna kin fara cin abinci, ɗauko mu wancan littafin in malami ne mai karatu, miƙo mu wancan, je ki miƙo mun wayata, ɗauko mun kaza ɗina. Hidima, ki masa hidima, ki yi wa 'ya'yansa hidima, ki yi wa gidansa hidima. Wallahi tallahi ba asara kika yi ba, lada kike samu. Na'am, yadda tafi kowa gadara da uba, yadda tafi kowa take da matsayi da daraja, ta yi hidima wa mai gidanta Nana Aisha, ta yi wa Annabi hidima, Nana Fatima ta yi wa Ali bin Abi Talib hidima. Ita Nana Fatima kan cewa ma aka yi, wallahi saboda tsabar wahala da hidimar aiki a gida hannunta har kanta yayi kanta. Yar Annabi hannunta yayi kanta a gidan mai gidanta. Kuko yanzu masha Allah tabarakallah, pampas ba ke kike cirewa ba wata. Kina da yar aiki ta safe, kina da mai miki aiki da rana, kina da mai miki abinci, kina da mai wanke miki toilet, kina da mai share miki gida, Kai, akwai matar da abinci ma ba ta ɗauka ta kai wa mai gidanta, sai dai 'yar aiki ta kai wa mai gidan. Saboda 'yar duniya ce, 'yar gata ce ita. Allah ya hore, an samu dama. To 'yar annabi ta wahala wajen bin miji. Kada ku yadda da maganganun da ake yi na cewa ai yanzu ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne, ka zo kai ta masa wahala, daga baya ma ka zo kaza. Wallahi in ya gara kiki gara shi, wallahi in ya goga kiki goga shi, in ya gaya miki bakar magana ya gani a miyarsa. A miya, ma'ana ai mai azaba a miyarsa. Ko mace kiga ta kuntume, sai mace ta yi sati 2, sati 3. Wallahi wani namiji yake gaya mun, ya ce malam ga matata, waya yake mun, ya ce wallahi malam ga ta nan sai ta yi wata guda ba ta yi mun magana ba. Na ce wa yake mata cefane? Ya ce ni ne. Wa yake mata? Wata guda za ta yi tana fushi da mai gidanta, babu abin da ya shalle ta ya dame ta. Irin wannan mata ita ce za ta so ce za ta shiga aljanna tare da Nana Fatima? Irin wannan matar da take fushi da gaba da mijinta ita ce za ta shiga aljanna tare da Nana Aisha? Ku gyara halinku, ku kyautata mu'amalarku. Biyayya ga miji, zaman aure ibada ne. Allah ya mutunta ku, bai mai da ku kamar matan arna ba. Yanzu mata arna wasu suna daji, wata tana faskare. Akwai matar da aka nuno ta, wallahi direbar tirela ce. Mace tana tuka tirela, ta yi damtse, ta ci dawa, ta yi ƙarfi. Ke ko ba tirela ki tana kicin ɗinki. Akwai matan da a Najeriya ba a wani wuri ba, billahi azimu, aikin kankare suke yi, ginin bulo da bulo da siminti. Sai mace ta gina miki gida, dakon ƙasa, dakon yashi da duwatsu. A Najeriya ba a wani wuri ba akwai matan da wallahi azimu aikin su kenan. So musulunci ya muku gata. Wannan ƙungiyoyi da suke zuwa suna magana ku fanɗare wa mazajenku, ku zo ku yi kaza, wallahi cutar da ku za su yi, ba taimakon ku suke yi ba. Shari'ar musulunci ta ce a taimake ki, ke ma kuma ki ba da naki taimakon. Wannan gabar magana ta farko kenan. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bighairi hisab. Allah ya ce wanda ya aikata mummunan aiki, cikin suratul Ghafir aya ta 40, wanda ya aikata mummunan aiki to ba za fa a yi mai sakayya ba sai da irin wannan mummunan aikin. Wa man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji yake ko mace, kin gani a nan Allah ce namiji ko mace duk ɗaya ne kuke a wajen Allah. Kar wata ta ce ai namiji yafi ko wata ce mace yafi a wajen tafi a wajen Allah, la, duk ɗaya ne. Wa huwa mu'min, alhali mutum yana mai imani, fa ulaika yadkhuluna aljanna, to waɗannan su ne za su shiga aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, za a yi musu arziki, za a azurta su a gidan aljannan nan ba tare da hisabi ba. Kenan yanzu in kun gane bayani na, idan mace ta yi aikin ƙwarai za ta shiga aljanna. Ya Allah ka sa iyayenmu mata a aljanna, ka sa matanmu a aljanna, ka sa 'ya'yanmu a aljanna, ka sa yayyenmu da danginmu a aljanna, ka azurta su da aiki na ƙwarai da za su shiga aljanna. To yaya mace za ta kasance dangane da aure ko rashin aure bayan ta mutu ta shiga aljanna? Hajiya, mijin nan da kike tare da shi, in kin mutu kin shiga aljanna kuna tare? Kowa ta yi tunani. Idan kin shiga aljanna ina mai gidanki? Amsar ita ce in mai gidanki ya yi aiki na ƙwarai ya samu shiga gidan aljanna kuna tare. Idan kuma kin shiga aljanna shi kuma ya shiga wuta, Allah ya kiyaye, to shine zan yi bayani. Me matsayin yarinya budurwa da ta mutu, ita bata ma yi aure ba ta mutu? Ha? Kuna tare da ni? Yarinya ce budurwa, ita mutuwa ta yi bata ma yi aure ba, sai Allah ya sa yar aljanna ce. To yaya za ta kasance? Za a yi ɗaure-ɗauren aure ne a gidan aljanna? Ko ko ita kaɗai za a bata gidanta ta zauna?
To yaya matar da mijinta ya riga ta mutuwa, shi ya mutu, ba mu sani ba ko yana aljanna ko yana wuta, bayansa ce ta yi aure. Yanzu kin ga wancan ba sakin ta yi ba ya mutu, ta sake kuma sabon aure, an yi ayiriri, an yi guda. Shi ko gogon naki bawan Allah yana kwance a kabari. Duniya kenan wallahi. Wani ya ga matarsa da 'ya'yansa ya ce, yanzu duk yanda ake ta soyayya ana ta toyewa a gidan nan, ana nuna ni kaɗai ne, yanzu duk ranar da na mutu wannan 'ya'yan nawa duk tattare su zaki ki je ki nemi wani mijin ki je ki aure ko? Haka ne? Allahu akbar. To idan mace mijinta ya riga ta mutuwa, ko ya shiga aljanna ko ya shiga wuta, Allahu alamu, to yaya za ta kasance bayan ta sake wani aure? Wani mijin za a zaɓa mata? Shi ma na abin tambaya ne. Wanda ta yi aure-aure da yawa, ta auri wannan ta kashe, ta auri wannan ta kashe, ina nufin ta kashe auren ba ta kashe shi ba, aure ya mutu ta ƙara. Kun san wasu masha Allah sun samu dama ta aure, a fita daga can a shiga can, a fita daga gidan wannan a shiga can, abun mamaki, 'ya'ya mutsi-mutsi ta zuba musu a can kamar 'ya'yan tsutsa. Wata tsutsa mai kashi mai zubar da 'ya'ya, in ta yi kashi a nan sai ta ƙara ta daɗa zubar da wasu 'ya'yan, sai ta ƙara ta daɗa zubar. Haka wasu matan suke. Ta yi aure a nan ta haifi ƙwaya biyu, ta kashe auren, ta daɗa auren wani a can, ta daɗa haifan ɗaya, ta kashe auren, ta tafi wani gari can, an tura can kusa da Kamaru, ta je ta ƙara wani auren, ta haifi 'ya'ya huɗu, saboda garin da nisa ba ta iya zuwa gida, ta kashe auren ta fito, ta zo ta samu wani gogaggen bazawari, shi ma mai aure saki, ta aure shi, ta haifi ɗa ɗaya ta tafi, wani ya mata ciki kafin ma ta haihu ta sake ta tafi. Aure, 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 aure. To yanzu wannan matar idan mazajen nan suka mutu, to wa za ta aura a aljanna? Abu na farko shine halin mace. Zan fara da ƙarama, matar da ta mutu kafin ta yi aure kuma Allah ya sa ta shiga aljanna. Ɗauka yarinya budurwa da kike da ita ta mutu, kuma Allah ya sa mutum mai kirki ce ba ta yi barna ba, Allah ya sa ta samu gidan aljanna, amma ita ba ta auri kowa ba, ko kuma saurayin nata suna soyayya ta mutu, ba ta auri kowa ba. To wannan idan Allah ya sa ta shiga aljanna, Allah zai zaɓa mata miji a gidan aljanna, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahihi Muslim. Yuzawwijuha Allahu azza wa jalla fil jannati min rajulin min ahli dunya. Cikin mutanen nan na duniya sai Allah ya zaɓa mata wani, ita tana aljanna, sai Allah ya zaɓa mata wani ya ce wannan shine mijinki, sai a haɗa su. Kenan yarki da ta mutu ba ta yi aure ba, Allah zai mata aure a gidan aljanna. Kenan za a yi aure a gidan aljanna, kuma za ta ji tana son sa. A wanda Allah ya zaɓa mata tana da wata magana? Zaɓin Allah ne fa. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, ya ce ai abinda ake nufi, idza lam tatazawwaj al-mar'a fi dunya fa inna Allah ta'ala yuzawwijuha ma taqirru bihi 'aynuha fil janna. Allah zai aura mata wani namijin da hankalinta ya kwanta da shi a cikin gidan aljanna, ta ji tana son sa, sai kawai a bata shi a ce shi ne mijinta. Kenan wannan yana nuna fanna'imu fil jannati laysa maksuran ala dhukur wa inna ma huwa lidhukuri wal inath. Ni'ima ɗin nan da ake faɗa, jin daɗi fa ba na maza ne kaɗai ba, a'a, Mata za su ji daɗi, maza ma za su ji daɗi. Ya ce wa min jumlatin na'imi azzawaju, daga cikin ni'imomi da Allah ya tanadar a rayuwar ɗan adam shine aure. Aure ni'ima ne, musamman in yayi daɗi. Wasu kuma auren niƙima ne, niƙima azaba kenan idan yayi muni. A nan idan ku kuna fahimta ta, ya ku iyayena mata, ashe aure yana da daraja, ashe aure kima ne, ashe aure mutunci ne. Ina matan da suka shimfiɗe ƙafa sun zauna sun ƙi su yi aure a cikin 'yan mata da zawarawa? Ni wallahi tallahi tunda ma haka auren nan yake, wallahi ba zan yi ba. Amma kullum tana bin maza, ba za ta yi aure ba, amma mazinaciya ce. Kullum tana waya da maza, kullum tana tura hotunanta ga maza, kullum ana barna da ita. Wance ta yi aure mijinta ya wulaƙanta ta, wance ta yi kaza ta shiga cikin matsala. Yaushe namijin wannan zamanin zaka zo ya taimaka azaba? Gwanda kai ta business ɗinka, ka zo ka gina gidanka, kai zamanka, ka mutu ma a haka. Ƙarya kike wallahi, ƙarya kike yi. Ba za ki taɓa yin rayuwa mai daɗi ba ki da miji ba. Yanzu wata mata tana nan ta ƙi ta yi aure. Allah ya hore mata, ta samu abin duniya, ta shiga kasuwanci. Kullum kamar tsuntsu, yau ta tafi Amerika, yau ta tafi Ingila, yau tana yau tana Dubai, gobe ta tafi Indiya. Harkoki, ga dukiya, ga gida, ga komai, amma ba miji. Amma fa karki manta akwai irinta masu wannan shargallen, masu wannan yawace yawacen, suna zuwa kuma su neme ta su biya buƙata da ita, amma tana kyamar aure. To kun ji, ko yarinya ce ta mutu bata yi aure ba, Allah zai aura mata miji a gidan aljanna. Duk yarinya budurwa da ta mutu bata yi aure ba, Allah zai zaba mata miji a gidan aljanna. Mace ta biyu, matar da ta mutu an sake ta, ta mutu, kamar ya mutallaka ce, mijinta ya sake ta, ba ta da miji, ta taɓa yin aure sai mijin ya sake ta, sai kafin ta sake sabon aure ta mutu tana bazawara. Me matsayinta? Barin ƙara da wata don duk hukuncinsu ɗaya ne. Matar da tana da mijin ta mutu, mijin shi ma ya mutu, akan auren mijinta ta mutu. To amma matsalar shine ita ta samu shiga aljanna, shi kuma yana wuta. Ya za a yi da ita? Wancan sakinta aka yi ta mutu, wannan kuma bai sake ta ba da igiyar aure. Kun san akwai matan da suke mutuwa da igiyar auren su ko? In baki gane ba, wannan mijin da ke tare da shi yau, Allah ya kiyaye, mutuwa ta zo miki, kika wayi gari a kiyama kawai kina laluman ina mijinki, sai kika ji an ce ai yana wuta, ai la ilaha illallah, yana wuta. To ke kuma ga ki aljanna, baban momi yana wuta, saboda baban momi baya kula da sallah, baban momi haram yake ci, baban momi azzalimi ne, baya adalci wa matansa, baban momi kaza ne, baban momi kaza ne, bai kiyaye addininsa ba, bai kiyaye rayuwarsa ta musulunci ba, sai ya mutu ya shiga wuta. Ke kuma kina da sallah, kina da ibada, kina da karatun Qur'ani, kina cin halal, kika shiga aljanna. Wannan magana in ta nuna wani abu, ashe tana nuna zai iya yiwuwa mace ko mijinta mutumin banza ne, ita ɗin ta samu aljanna, shi kuma ya shiga wuta. Kamar yadda kuma zai iya yiwuwa mutum shi namiji ya shiga aljanna, matarsa kuma ta shiga wuta. To yau dai ga baban momi a wuta, ke kuma kina aljanna, kuma kina son baban momi da kika mutu, kina son kayanki, baban yayanki ne.
Sai dai a nuno miki yan wuta sai ki hango shi a can. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi shi yasa duk matar da ta ga mijinta yana aiki na ta'adi da barna, ta yi ƙoƙari ta dora shi akan hanyar kware. In ba ka, wallahi za a raba tsakaninku. Kina kallo zai tafi wuta. Haka kuma duk mijin da ya bar matarsa tana barna, tana ta'adi, ba bautar Allah na kirki, kana kallo za ku mutu ta shiga wuta, kai kuma kana aljanna. To amsar shine malamai suke ce idan mace ta kasance, Sheikh Uthaymeen Allah ya masa rahama ya bayani, yace idan mace ta kasance 'yar aljanna ce ba ta yi aure ba ta mutu, ko kuma tana da auren ta mutu mijin ɗan wuta ne, ita ce 'yar aljanna, ta shiga aljanna. To a nan gurin abin da za a yi, akwai wasu mazaje su ma da suka mutu ba su da mata. Haka ne? Samari nawa suka mutu ba su yi aure ba? Da yawa ko? To waɗannan samarin da suka mutu ba su yi aure ba, ko kuma mutum bazawari ne ya mutu ba mata, to su ne Allah zai tara su ya haɗa su. Idan ya haɗa su sai ya ɗaɗɗebo irin waɗannan matan da suka mutu suka shiga aljanna mazajen suna wuta, ko kuma suka mutu ba su taɓa yin aure ba, sai a haɗa aure. Amsar shine za a nemo miki wani mijin gangariya a gidan aljanna wanda kike so kika zaɓa, sai a haɗa ku. Ba mamaki wallahi mijin nan naki da ke tare da shi, in kun rabu a nan duniyan kun gama rabuwa da shi kenan har abada. Kuma ba mamaki wani mijin a wani gari can shi ne zai zama mijinki. A duniya mijinki daban, a lahira mijinki daban. To shi yasa ake so dukkanmu mu haɗu gaba ɗaya mu bauta wa Allah da daɗi. In ga matata da take a nan duniya ina tare da ita a lahira. Ba daɗi ki ga mijinki da kike son sa a nan duniya an raba ku a lahira, sai dai in kuma daman azaba yake miki. Kin san akwai mijin da Allah Allah kike zaman dole ne kawai Allah ya kashe shi ki huta. Wata da za a bata zaɓi a ce wance mijinki wane Kaltume, mijinki Gambo, kina so ku haɗu a aljanna? Ta ce a'a wallahi ba na so, ko aljanna ban so mu haɗu, saboda gashi da yake mata azaba. Wata tayi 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 ya sake ta ya sallame ta, yaƙi da ke maye ne, amma sai musiba yake mata. Ba abincin kirki, iyayenta ba su da daraja a idonsa. In ya shiga duniya ya danna sai an gan shi, ko kuma ana tare da shi ba a son ya zo gidan ma saboda bala'insa. Ba rahama, ba jin ƙai, ba tausayi. Akwai mazajen da wallahi masifa bala'i suke yi wa matansu, so matan ma ba za su taɓa yin sha'awar su haɗu da su a gidan aljanna ba. To kin mutu kin shiga aljanna, shi kuma ya tafi wuta saboda halinsa bai da kyau. Za a zaɓa miki wani mijin da ke so, wataƙila mijin matar wani wata matar ce a duniya. Idan mace ta mutu bayan mijinta, ta mutu ta bar mijinta, kamar yanzu a ce kin riga mai gidanki mutuwa ko? Da aurensa sai kika mutu, shi kuma bai mutu ba, bayan shekaru 20 sai ya biki, sai Allah ya haɗa ku a aljanna. To shine dai zai ci gaba da zama mijinki duniya, mijinki a aljanna. Idan ko mace mijinta ya mutu, ta ci gaba da zama ba ta sake sabon aure ba, shekara 20, shekara 30, shekara 10 ko shekara 2 ta bishi. Kin san akwai matar da mijin ya mutu wannan shekarar, ita ma shekara 2 kawai sai ta bi shi kafin ma ta sake sabon aure.
Ya riga ta yin gaba. Ɗazu na yi magana ke kika riga shi yin gaba, yanzu kuma ina magana mijin ne ya riga ki yin gaba. Ko kuma mijin ya mutu, ke ki auri wani bayansa. In wancan ne da ya riga ki yin gaba ko kika riga shi yin gaba, to in kun je kun haɗu a aljanna ku biyun, shi ɗan aljanna ke 'yar aljanna ce, to za ku haɗu. Amma fa da sharaɗin baki yi aure ba bayansa. Dan sake bayani dan yana ɗan rikitarwa. Duk matar da mijinta ya riga ta mutuwa, ya tafi ya batta a duniya, idan tana so ta kasance matarsa a lahira ba a canja mata miji ba, ke kin zaɓe shi a nan duniya, a lahira ma ya zama mijinki, to sai dai fa in baki aure ba. Huzaifa ibn al-Yaman, ai an san Huzaifa ko? Sahabi ne. Wata rana ciwon rashin lafiya alamar mutuwa sai ta zo masa. Ya ga cewa tabbas mutuwa zai yi, kuma gaskiya ga matarsa yana son ta, suna ƙaunar juna. Sai ya ce da ita matarsa, shi Huzaifa, ya ce kina so ki zama matata a gidan aljanna? Sai matar Huzaifa ta ce eh, ƙwarai ko da gaske. To ya ce in kina son ki zama matata har a aljanna kamar yadda ke matata a nan duniya, to kada ki ƙara aure bayan na mutu. Duk matar da take so ta ci gaba da zama da mai gidanta a gidan aljanna bayan ya mutu, to in har Allah ya sa shi ɗan aljanna ne, ita ma 'yar aljanna ne, to sai dai in ba ta ƙara aure ba. Idan ta ƙara auren wani namijin, to Allah yana ba wa mace ne mijinta na ƙarshe a gidan aljanna, mijinta na ƙarshe shi zai kasance tare da ita. Idan ba ku gane ba, matar da ta yi aure ɗaya, ta yi na biyu ta kashe auren, ta yi na uku ta kashe auren, ta yi na huɗu ta kashe aure, ta yi na kaza ta kashe aure, daga ƙarshe sai ta zo ta mutu, mazajen su ma suka mutu, sai Allah ya sa duk kashe-kashen auren nata Allah ya yafe mata ta shiga aljanna. To yanzu a nan waye mijinta a cikin mazaje guda biyar da ta aura? Waye mijinta? Wanda ta mutu da aurensa, in har ya shiga aljanna, malamai suka ce shine mijinta. Kenan mijinki na ƙarshe, aurenki na ƙarshe, in har ya yi aikin aljanna ke ma kin yi, to shine mai gidanki. To amma wannan maganar ta Huzaifa ibn al-Yamani ba tana nuna cewa kada kuma mace mijinta ya mutu ta ƙi ta yi aure ba. A'a, wataƙila Allah zai canja miki wanda ya fi shi. A yi haƙuri da zafin mutuwa, mutuwa ba daɗi. Baban momi ya tafi ya bar miki yaya biyar, shida, bakwai, kun tara yaya, an yi zaman mutunci, kwatsam ya je ya gabza hatsari ya mutu. Rana ɗaya ashe wai yana da ciwo bai da lafiya, ya tashi ya mutu. To kar ki zauna ki ce za ki ta zaman zawarci, ki ki aure, ki je ki aure. In Allah ya kaddara miki mutuwa kika samu gidan aljanna, to wannan mijin naki na ƙarshe dai shine mijinki in Allah ya sa da kuma zaki yarda da shi. Shi yasa na faɗa muku, wallahi ku rinka tausaya wa mazajen ku, musamman matar da mijinta ya mutu. Wata wallahi tallahi sun rabu kenan har a kiyama ba za su haɗu ba. Mun sani ko kuna ganewa. Wata matar idan mijinta ya mutu ba kun rabu ba, to wallahi har a kiyama ba za su haɗu ba. Taron kiyama nan ya shiga ribibi saboda ya mutu kin yi aure aure. Wata ma mijin ta daɗe da binne mijinta ma shekara nawa, maza nawa mata aura, ta manta da shi. Allahu akbar. Wallahi wannan abun wato ba shi da daɗi. Ina karanta waɗannan maganganun sai nake ganin ma wato ashe duniya ba kawai bace wallahi. Yanzu ka duba yadda ake hidindimu akan mata, ka duba yadda mai gida yake cikin jin daɗi da kwanciyar hankali in auren ya yi kyau a gidansa. Ka duba yadda yake da matarsa, ka duba sirri na namiji a gurin matarsa, sirri na mata a wajen mijinta.
Ka duba wani yadda yake kashe kuɗi ma iyalinsa, yake kaza, yake kaza. Amma yau a ce in mijinki ya riga ya mutu, watakila wallahi har abada ba ku sake haɗuwa da shi ba. To me a cikin duniyar nan da za ku zo kuna ta faɗa? Kullum ke masifaffiya ce, bala'a'iya, baki da tausayi, baki da jin ƙai, baki da rahama, ba kya tunanin kabari. Mata yanzu, wasu matan wallahi tallahi yadda kika san ba mutuwa, bala'i kurin da zaki ji tana yi da kishiyarta, wallahi zaki ɗauka ba ta ma tunanin cewa za ta mutu a binne ta. Kwanan nan ake bani labari, wani mai gida ne haka kurum ya mutu, baya tsammanin mutuwar, ba aune. Yana da mata rututu, uku ne ko huɗu ne, ga yaya, ga kuma dukiya da ya bari. Bari ku ji duniya. Kin san me? Yana mutuwa kowace mata kurin sai suka fara faɗa da juna akan gado. Wallahi tallahi ni ba zan yadda ba, kar a je a cuce ni, dukiyar Alhaji ta kaza, gidajen Alhaji na kaza, ai yana da gonaki a gari kaza, ai yana da shaguna a gari kaza, ai yana business, ai yana da kamfani a wuri kaza. Kowace mata ta ɗauki takarda da biro tana rubuta arzikin da mai gidan ya mutu ya bari, dan saboda kada a haɗa baki da kishiyarta a cuce ta. Kin san me suka yi? Dukkan suka tafi kotu, kowa ta je ta ɗauko lauya. Za a gwabza shari'a akan dukiyar da Alhaji ya tafi ya bari. Shi ba mai dukiyar ya mutu ya batta. Ke kuma mai son cin dukiyar, wadda gaba ɗaya rabanki a cikin dukiyar mai gidanki in ya mutu 1/8 ne. 1/8. Ɗanki ya fi ki gado a wajen mai gidanki. 1/8. Kuma in kuku huɗu ne, 1/8 ɗin nan dai za ku haɗu ku ta doke-doke ku raba. Ba shi ne ba dai? Idan ba ku gane ba, idan mijinku ya mutu ya bar 800,000, mijinki ya mutu ya bar 800,000, kuma ku huɗu ne, kin san me ya rabon ku? Kashi ɗaya, 100, ₦100. Ku matan nan gaba ɗaya ₦100 za ku haɗu ku raba, ko ₦1,000 kai, ko 100,000 kai. Idan 800,000 ne, 100,000. Idan 8,000 ne, 1,000. Idan 800 ne, 100. Suka je suka ɗebo lauyoyi, kowa ta ce sai an je lauya ya bincika mata dukiyar mai gidanta. A haka za a shiga kotu a gwabza faɗa sannan a raba. Shi ko bawan Allah yana kwance a kabari, watakila ma dukansa ake yi. Allahu alam, Allahu alam. Duk wanda ya tara dukiya a wannan yanayi, ai akwai lissafi da bayani a kansa. Sai wanda Allah ya zaɓa ne zai kuɓuta ya wuce. Yanzu mata abin da za ku yi kenan. Dama ashe zaman auren zaman kwaɗayi ne. Dama ashe zaman auren ana ganin Alhaji so ake ya kwanta, guzuma ta faɗi kenan ko? Barin ba ku labari, akwai matar da mijinta ya mutu yana da kuɗi. Wallahi ƙawayenta in sun zo mata ta'aziyya sai su keɓance. Ya haƙuri, ya alhamdulillah, haƙuri ya zama haƙuri, ya haƙuri, wallahi haƙuri sai ma'aiki. Eh, wato ita ba ta da haƙuri, haƙuri sai ma'aiki, sai annabi. Ya yara? To wallahi ga suna alhamdulillah. In Alhaji kuma lokaci ya zo, wallahi Alhaji ya zo ka'ida. Sai aka gansu sun juya da ita da ƙawarsa suna tafawa. Ba ni in kashe taf aka tafa. Kin san me? Saboda Alhaji ya mutu ya bar mata miliyoyin kuɗi. Ta tsaya ta lissafa 'ya'yanta maza nawa za su ja, 'ya'yanta mata nawa za su ja, ita ma kanta nawa za ta ja. Ko mun lalacewa za ta tsira da wasu gidaje da wasu kadarori. Billahi azimu da suka zo za su rabu da matan nan tafawa aka yi. Fa ba nin kashe. To muna fa murna kuma. Ƙawayenta mata suna mata murna saboda guzuma ta faɗi. Allah wadaran mutumin da zai zo ya ta tara dukiya bai yi aikin Allah ba, ya zo ya mutu, mata su zo su warwashe kuɗin. Kuma bayan sun gama washewa ta je ta yi aurenta. Kaɗan ne za a samu matar da wai za ta yi wai mijinta wai solidarity. Ai ya mutu, ni wallahi mai gidana ya mutu, ni ba zan je na yi aure ba, Kaza kaza. Dukkan ku, galibin ku, duk soyayyar da kuke da mazajen ku, suna mutuwa, musamman ya bar dukiya, aure za ku je ku ƙara yi. Ta yi kwalliya, ta yi ado, har amarci za a zo a yi biki, a zubar da kuɗi, a yi harka. Mai gidanta yana kwance a kabari, amma wallahi za ta yi kwalliya, ta yi guda, a kaita ta tare, tana kwance da wani namijin, mai gidanta tsohon yana kabari. A yi harka sosai. Wannan ita ce rayuwar duniyar da mutum zai zo ta buga kansa a bango. Ka zo ka mutu, wani yaronka na kasuwa ya aure matarka. Nawa aka samu babban alhaji ya mutu, yaransa ɗan dako a kasuwa, yaransa ɗan aikensa, yaransa mai riƙe masa shago, yaransa da yake kula masa da kaya a kasuwa, wallahi shi ya zo ya aure matarsa. Kin auri ɗan aikenki, sau nawa kike kiran yaron mai gidanki ki aike shi? Sau nawa kike kiransa a waya ki daka masa tsawa a kawo kaza? Sau nawa to irin wannan mijin ya mutu, yaron mai gidanta shi ya aure ta? Sai a ce to ai yanzu abin da za a yi, tunda dai dukiyar a hannunsa take, kuma shi ya san shige da ficen dukiyar alhaji, shi ya saba da 'yan kamfani, shi ya saba ya kan harkar sirrin dukiyar, kawai abin da za a yi hajiya, tunda dai ya aiko yana neman ki, ki rufe ido kawai ki aure shi, kuma gashi ma dai yaro ne kin girme shi, ai ke riba ce ta gaba. Alhaji ya mutu yana da shekara 78 da rabi, wannan ko yaro ne matashi, duka duka bai wuce shekara 37 ba. Kin ga aikin ci riba. Haka kawai matan nan za ta kurmushe idanta ta zo ta aure wannan yaron, yaron mai gidanta. Duniya kenan, duniya kenan, duniya kenan. Duk wanda bai fahimci wannan duniyar ba, wallahi sai ya ciza yatsa, ko yana raye ko bayan ya mutu. Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadhtu ma'ar rasuli sabila. Wannan magana da na faɗa cewa mace za ta kasance a hannun mijinta na ƙarshe, akwai hadisi ingantacce da Albani ya kawo shi a cikin Silsilatu Ahadisu Sahiha, hadisi na 1281, ya ce almar'atu li akhiri azwajiha ko li akhiri zawjiha. Annabi ya ce mace tana kasancewa ne bayan ta mutu a kiyama, mijinta na ƙarshe shine zai ci gaba da zama da ita a gidan aljanna in ya samu aljanna. Da kuma magana da na gaya muku na Huzaifa ibn al-Yaman, ya ce wa matarsa in shi'iti an takuni zawjati fil janna fala tazawwaji ba'di. Huzaifa ya ce in kina so ki zama matata a gidan aljanna, to kada fa ki ƙara aure bayan na mutu. Fa innal mar'ata fil janna li akhiri azwajiha fid dunya. Lalle mace a gidan aljanna ana haɗa ta ne da mijinta na ƙarshe a duniya. Falidhalika harrama Allahu ala al-azwaji ko azwajin nabi sallallahu alaihi wasallam an yankihina ba'dahu li'annahunna azwajuhu fil janna. Huzaifa ya ce, ai malamai suke ce shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta wa matan annabi su yi aure bayansa ko a aure su. Allah ce a cikin surar Ahzab, wala tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Allah ya ce kada ku auri matan annabi bayan ya bar duniya. Saboda me? Saboda ba daɗi annabi ya wayi gari a aljanna ya tarar da matarsa matar wani ne. Kenan duk matan annabi gabaki ɗaya ku shirya ku lissafa mata 10 da ya tafi ya bari, dukkansu gabaki ɗaya wallahi ba su yi aure ba bayan ya bar duniya. Don tabbatar da wannan magana ɗin na cewa lalle mace mijinta na ƙarshe shine mijinta. Yanzu duba Aisha, tana yarinya ƙarama annabi aure ta, shekara 6 aka ɗaura auren annabi da Nana Aisha, 6. Duk da wasu marasa tsoron Allah suna ƙaryata hadisin saboda ra'ayi da goyon bayan turawa kurum. Sannan ta tare a gidan manzon Allah tana shekara 9. Ki duba ya shekara 9 ya take, haka ta tare a gidan annabi. Aka ce a riwaya, wallahi idan ta zo tana wasan ƙasa ko wasa da gari, in aka bata ta yi tankaɗe, sai ta yi ta wasa da garin har bacci ya ɗauke ta, sai an zo an ɗauke ta an kai ta gidanta.
Nana Aisha haka aka kai ta gidan mai gidanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gaba ɗaya annabi ya mutu ya bar duniya, Nana Aisha tana shekara 18 ne. Kin ga tana ganiyar budurcinta kenan. Amma ina tabbatar miki Nana Aisha har ta bar duniya bata ƙara aure ba. Ta yi haƙuri. To a wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Matan annabi ai su iyaye ne na musulmi. So tana matsayin ummul mu'minin, haka ta haƙura ta zama babbar mace, yarinya ce mai shekaru amma ta zama babba, ta zama jami'a, ta ba da ilimi. Nana Aisha ta karatu, tana karantar da mutane har Allah ya ɗauki ranta. Ba ma wanda zai zo ya ce bari ya nemi mata annabi aura, bai isa ba. Yau haɗa aure ma ba a yi da annabi, haɗa neman aure. Aji yana nema wani ya je ya nema, wane shi? To amma akwai matsala watakila wadda wani zai iya cewa ya aka yi haka. A cikin sallar jana'iza idan an zo yin addu'a ana cewa abdilha zaujin khairan min zawjiha. Ya Allah, wannan mata da ta mutu in an zo mata sallah, liman yana addu'a yana cewa Allah ka canja mata miji sama da mijinta. Hadisin Imam Muslim. To idan har mace an ce mijinta na ƙarshe shine mijinta a aljanna in ya shiga aljanna, to ya kuma za a zo addu'a a cewa abdulha zaujin khairan min zawjiha, Allah ka canja mata miji sama da mijinta na duniya? Wato in baki gane karatun ba, duk wata mace idan ta mutu liman in yazo yana mata addu'a yana cewa ya Allah ka canja mata iyalai sama da nata, ka canja mata miji sama da mijinta na duniya. Ya nuna kenan za a iya canja mace mijinta kenan ko da ya shiga aljanna. Yaya za a yi wannan addu'a a haka? To abin da yake faruwa shine, amsar ita ce za a canja mata mijin shi ɗin ne dai, amma za a canja ɗabi'arsa, za a canja halittarsa, za a ƙara masa lafiya, a ƙara masa kyau. Sai ta ga gashi ɗin shi ne dai Abubakar ɗin mijinta a duniya, amma yanzu wannan ɗin Abubakar ɗin ba wancan irin na duniyan ba ne, ya canja saboda Allah ya canja mata shi. Kamar yadda matan ma na duniya daɗa ƙera su za a yi, duk sai an sa ku a kamfani an daɗa ƙera ku. Mijinki za ki gan shi gangariya sama da yadda yake a duniya. Ina fata ana fahimta. So anan wannan shine abin da ake nufi da ainihin wato canjin tabdilil ausafi ne, canja sifofi ne, ba tabdilil ayan ba, ba wai ainihin mijin za a canja mata ba. Kamar yadda ƙasa ma ai za Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Wannan ƙasar Allah ya ce ranar kiyama za a canja ta ba irin ƙasar da aka sani ba, a suratu Ibrahim. To amma malaman tafsiri suka ce wal ardu hiya al ardu, wannan ƙasar dai itan ce, amma za a canja mata yanayi ba irin ta yadda aka saba da ita a duniya ba. Saboda me? An haramta wa kowa a aljanna ya je ya keɓance da matar da ba tasa ba. In dai mijinta yana aljanna, ita ma tana aljanna. In dai mijinta na ƙarshe yana aljanna, tana aljanna, to suna tare. Haka Ibn Qayyim yace inna kulla wahidin mahjurun alaihi an yaqruba ahla ghairihi fiha, a cikin littafin Hadil Arwah. So ya ku iyayena mata, a takaicen takaicewa ga sadakin da za ku bayar ku shiga aljanna. Manzo Allah ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ki kula da khamsu salawati, kada zo ana ta rikici da ke mai gida, hajiya kin yi sallah? Wallahi zan yi dai. Dudu ki je ki sallah azhar, ba ta yi sallah ba, wallahi zan yi. Kina ta rikici ba kya yin sallah. Wa samat shaharaha, matar da ta azumci watanta na Ramadan ɗinta. Wa hasanat farjaha, ta kiyaye farjinta, ba ta yi zina ba a duniya, ba ta ba da dama wani namiji ya kusance ta ba. Wa ata'at zawjaha ko ba'alaha, ta yi wa mijinta biyayya. In dai kin yi waɗannan abubuwan da ake faɗa, za a ce da ita udkhilil janna min abwabil jannati shi'ti, ki shiga cikin gidan aljanna ta kowace ƙofa da kika ga dama ki zaɓa kawai. Wannan shine ainihin wato halin da mace za ta kasance bayan ta mutu idan ta shiga aljanna. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure ko tuntuɓar harshe muna neman Allah ya mana afuwa ya yafe mana. Allah ya ji kan iyayenmu ya ji kan magabatanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa subhanaka allahumma bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.